Barkanmu da sake saduwa da ku jama'a a wato wannan sashi namu na Crypto Solutions wanda muke kawo muku abubuwa da dama. A yau ba za mu tsaya ba ku wasu surutu ba, za mu tsunduma ne tsundum cikin abin da ya kawo mu yau. A wannan post ɗin da muka zo a kansa, muka ganta, muka ga ya kamata a ce al'umma su ƙara fahimtar abin da ake ciki a duniyan crypto a yau. A wannan dai da kuke ganin hotonsa shine ake kira Robert Kiyosaki, wanda mutum ne shahararre a duniya gaba ɗaya, wanda an san shi dangane da abin da ya shafi tattalin arziki, wanda labarinsa kan ya bazu, kuma ya wallafa littattafai daban-daban, wanda babban wani littafin da ya wallafa ma shine ake ce ma Rich Dad Poor Dad, wanda kuma ya yi bayanai sosai yanda mutum zai zama za ka iya samun tattalin arziki, yanda za ka iya fara daga baka da komai ka koma kuma cikin walwala. To abin da ya sa muka ɗauko muku wannan magana, kamar da kuka gani, ya ce yana wato mai ba da shawara ne ga al'umma gaba ɗaya cewan fa yanzu ne ya kamata a ce su shiga cikin hada-hadan abubuwan da ya shafi wato cryptocurrency. To me yasa bawan Allah nan yake kawo ma mutane wannan shawaran? Wato lokaci ne ya yi gaskiya jama'a da dukkan wani abin da ake a duniya ya riga ya canza salo gaba ɗaya. Kamar yadda da muka sani, da ba a wasu kuɗi ma, ba ma maganan kuɗi, har kuɗi ta zo wanda mutane suna ganin kamar wasa ne. To gaskiya jama'a fa muna cikin wani lokaci ne wanda ita wato technology tana ɗaukan komai. Kamar da kuka sani, da hoto ma in za ka yi ko ka ji rediyo za ka gansu manya-manya, yanzu ga su nan da wayanka za ka yi rediyo, za ka yi hoto, za ka yi kyamara, za ka yi komai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da sai ka nema mai hoto ya zo daban, ka nema mai kaza ya zo daban, ka nema mai kyamara ya zo, ka nema mai kaset. To yanzu duk wayanka za su yi. Ba ka ma buƙatan wani ka kawo wani DJ ko wani abu, kai ba ka ma buƙatan wani abu. Ko hoto za ka yi na aure, da wayoyinka za ka iya yi da duk abin da kake buƙata. To duk wannan technology ne. Technology ne zuwan da da in za ka tura saƙo ma sai ya ɗauki wasu watanni, yau a cikin second ɗaya za ka tura da wayanka kana zaune a cikin ɗakinka. In fact ma za ka iya ka kalla ma mutum yana kallon ka a yanzu real time kenan. Ko da WhatsApp video call da wasu other mediums da ake amfani da su a duniya. So gaskiya duniya tana canjawa sosai. An sani a yanzu haka ana cikin wani wato hali na wato garari da marari a kasuwan crypto, amma yanzu ne lokacin da ya kamata a ce al'umma su yi amfani da damansu, su yi abubuwan da za su iya ga wanda Allah ba su dama. Mun san mutane da dama a kuɗaɗensu sun maƙale. To wannan duka yana cikin wato abubuwa na ci gaba kenan a duniya. Dan ba zai yiwu a ce kullum abu na ta hauhawa ba. To yakan zo lokacin da zai yi ƙasa, wanda in yayi ƙasa ne yana ba mutane dama ne su ƙara wato shiga cikinta da kyau. To wannan ya rage gare ka, ya rage gare ki, ga duk wanda yake jin wannan, in ya ga zai iya. Har yanzu kasuwa tana nan da kyau, kamar da shi Robert Kiyosaki yake maganansa, ya ce mutane su yi ƙoƙari su shiga abubuwan da ya shafi crypto kafin wato economy na duniya da aka sani ta warware. Wanda muke gani yanzu a duniya wasu kuɗaɗe da waye waye duka ƙasa suke ta yi. Inflation a ko'ina nan da can. So bawan Allah nan ya yi maganganun nan ba wani daɗewa ta yi ba, kuma gashi muna gani. Sabida mutum ne wanda an san shi da irin wannan ilimin abubuwan. Kuma abin da zai ƙara baku mamaki ma, akwai summit ɗin da aka yi wato a watan March kenan, wanda wannan summit ɗin akwai wata baiwa Allah da ta yi ta bayani dangane da shi blockchain ɗin, da blockchain yanzu ya zo yana taking over na duka economy na duniya, wanda za a zo duk abin da za ka yi, a'a record naka na asibiti, a'a transportation naka da komai zai koma kan wannan. To bari mu ji maganan da ita wannan matan ta faɗa. To a faɗin wato ita Dr. Piper kenan da take cewa wato an kusa a daina wato hada-hada na, ko a ce a sake wato akalan kuɗaɗe da aka saba, wato economy na duniya da aka saba da su da, kuma a kawo wato wani sabon wato yanda za a dinga wato abubuwa tattalin arziki na duniya gaba ɗaya, wanda kuma wannan sabon abun da za a kawo Wanda shi zai mai da gurbin wannan economy na da da aka sani shine ita blockchain technology. Kuma ta yi bayanai ne sosai dangane da kuma ko da akwai blockchain technology ɗin, dole ne fa a samo wato wasu wato abubuwan da zai zama kamar policy wanda zai zama shi zai dinga guiding na wannan economy ɗin na blockchain technology. Wannan summit ne da aka yi na government forum wanda aka yi ta a watan March a ƙasar Dubai, wanda ta yi bayanai da dama dangane da ci gaban da yake zuwa, wanda a kwana tashi za a manta da yanayin da aka saba yin abubuwa da, za a koma wannan technology ɗin, wanda kuma tana ba da shawara ya kamata ce mutane su yi ƙoƙari su zama suna cikin shiri. Wannan ke ƙara nuni ga al'umma cewa fa abin da kaga shi ma Robert Kiyosaki yake faɗa, gashi a duniya ma yanzu wato ita ake ta tattaunawa. To, da fatan dai kun tsinkaye abu ɗaya biyu na wato ilimi dangane da wannan abin da muka faɗa. Kuma muna fatan in Allah ya so yarda za ku ci gaba da sauraron mu don har kullum a shi Crypto Solutions damansu shine su kawo muku abin da zai taimake ku. Mun gode sosai.